بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa, ya ba mu lokaci don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka, wanda kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala muna gudanar da shi a wannan kafa ta Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muwafaka, ya ƙara jagoranci, ya ƙara dacewa, ya kuma sanya albarka a cikin abin da muke gabatarwa. Idan mai sauraro ko idan masu sauraro ba su manta ba, a lokaci da ya gabata mun yi magana ko muna magana akan abin da ya shafi wani hadisi na ainihin wato Haris wanda al-Ash'ari, Harithun al-Ash'ari, wanda Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalimi Tayyib, wanda a cikin wannan littafi ya kawo wannan hadisi, sannan kuma yake sharhan saƙon da yake cikin wannan hadisi. Muka ce muna ganin wannan alaƙa na abin da yake kawo na sharha na wannan hadisin yana da alaƙa mai girma, wanda idan bayin Allah suka tafi a kai ko masu sauraro suka tsayu a kai, zai taimaka musu matuƙa wajen samun rayuwa mai albarka cikin rayuwarsu ta duniya, wanda kuma muke fatan hakan ya gadar da rayuwa mai albarka ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mun zo har muna magana akan sallah. Ya zo ya yi magana ainihin wato akan sallah, wanda kuma umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga dukkan wani mai sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya magana cikin Alkur'ani, wa aqimus salata, cewa ainihin wato ku tsai da sallah. A maganan wa aqimus salata, ku tsai da ainihin wato sallah, ko aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr, da sauran ayoyi da suke da alaka da wannan, duka kaga suna zuwa da umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Haka kenan tsai da sallah yana da wasu abubuwa masu yawa wanda suke da alaka da shi. Ba zai yi ba a ce mutumin da yake sallah amma kuma baya yin abin da ya kamata a wajen sallan, sannan a ce wannan yana tsaye da sallah. Mathalan, a ce a wajen sallarsa baya tsayawa yadda ya kamata, ya tada kabbara, ya yi iqama, ma'ana ya yi kabbarar harama, ya yi karatun Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'i mai kyau, ya ɗago mai ɗagowa mai kyau, ya tafi sujuda, ya taso, hakaza har ya kai zuwa ga lokacin da zai sallama a sallah, ya zama cewa bai sallar yadda ta kamata ba, sannan wannan sallah ta zama za ta amfane shi. Muna tuna cewa akwai wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani da yake cikin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana sallah amma kuma yana da wasu kurakurai da yake yi. Ana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa wani yana aikata laifi kaza, wani yana aikata laifi kaza, yana mu'amala kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabbai cewa hal kana yusalli? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shin ya kasance yana yin sallah? Sahabbai suka ce eh. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa satanhahu salatuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to da sannu sallarsa za ta hana shi ainihin wato yin wannan abin da yake ba na daidai ba. Don haka kenan idan ya zama cewa mutum yana aikata wasu abubuwa amma ya zama cewa yana sallah, to wannan sallar za ta hana shi aikata wannan abu. Saboda me? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Kaga sallah tana hana alfasha, tana hana kuma ainihin wato munkari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce satanhahu salatuhu, sallarsa za ta hana shi aikata wannan abin da bai da kyau. To amma abun tambaya a nan shine, wace irin sallah ce take hana mutum aikata irin wannan? Wace irin sallah ce wadda za ta jawo mutum matsayin da zai zama ta zama dalili na samun rayuwa da zai a duniya, wadda take rayuwa da take cike da albarka, wanda kuma idan ya koma zuwa ga Allah zai ƙara samun tabbatuwa zuwa ga Abin da ainihin wato ya kiyaye a nan duniya ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai Imam Ibn Qayyim yake mana bayani a cikin wannan littafi nashi, yake cewa wa mathalu man yaltafit fi salatihi bi basarihi aw bi qalbi. Sai ce misalin mutumin da yana sallah, ya shiga sallah, ya ta da kabbara, ya nutsu ainihin wato a cikin sallarsa yanzu, amma sai zama yaltafit, yana juyawa, zai zama cewa yana waiwaye da idonsa ko da zuciyarsa. Ma'ana mun magana cewa waiwaye da ido a sallah shine mutum ya zama yana kalle-kalle da idonsa a lokacin da yake sallah, ko kuma ya zama waiwaye da zuciyarsa shine lokacin da yake sallar amma zuciyarsa ba ta nan a wannan gurin, ma'ana zuciyar tana can tana tunanin wasu abubuwa daban a lokacin da yake gabatar da wannan sallah. To lokacin da ya zama bawa yana aikata irin wannan ainihin wato a cikin sallarsa, to shine malam zai mana misalin bawa da ya zama da irin wannan sallan. Sai ke cewa mithlu rajulin ko mathalu rajulin, sai ce kamar misalin mutum ne qad istada'ahu sultan, wanda sarki ya kira shi ko wani shugaba ya kira shi, yana so ainihin wato su tattauna. Ma'ana misalin wanda yake sallah yake juyar da idonsa nan da can, ko kuma zuciyarsa ba ta gurin, tana can wani wuri, gangan jikin ne yake nan. Sai ce to ka kaddara misalinsa misali ne na wanda wani shugaba, wani sarki ya gayyace shi zuwa ga fadarsa, ya gayyace shi zuwa ga ainihin wato majalisarsa. Fa auqafahu baina yadai, sai ya tsayar da shi ainihin wato gaba gare shi, ko ya bashi guri ya zauna, ko ya tsayar da shi gaba gare shi, ma'ana yana so su tattauna. Wa aqbala yunadihi wa yukhatibu, ma'ana sai ya wa aqbala ma'ana yunadi, ma'ana sai ya fuskance shi, yunadihi yana kirarsa, wane kaza kaza, wa yukhatibuhu, sannan kuma yana ainihin wato abin nan yana masa magana. Ya kira shi, ya zo kusa da shi, yana masa magana, suna tattaunawa. Amma wa huwa fi khilali dhalika yaltafitu an sultan, yaltafit an sultani yaminan wa shimalan. Sai dai wa huwa alhali kuma a wannan lokacin, min fi khilali dhalik, a wannan lokacin da suke tattaunawa da wannan sarkin, yaltafitu an sultani, ma'ana sai na juyawa daga wannan shugaba, yaminan wa shimalan, ya juya ya kalli dama, ya juya ainihin wato ya kalli hagunsa. Wannan shugaba nashi yana gabansa, ko dai sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ko duk wani ma wanda za ka iya misaltawa. Aw qad sarafa qalbuhu an sultan fala yafhamu ma yukhatibuhu bihi, ko kuma ya zama cewa zuciyarsa ba ta tare da wannan shugaban da ya kira shi, don haka ma bai fahimtan abin da shugaban yake gaya masa. Walala ma ya magana sai ce na'am, me kace, ko wani me kamaka, baya fahimta. Saboda me? Laysa hadir qalb, ma'ana zuciyarsa ba laysa hadir qalb, wato zuciyarsa ba ta halarce a wannan lokacin da ake wannan magana da shi, zuciyar tana can wani wani. Sai yake cewa li anna qalbuhu laysa hadiran ma'ahu, saboda zuciyarsa ba ta tare da shi ainihin wato a wannan lokaci. Sai mala yake cewa fama dhannu hadha rajul, menene zaton wannan mutumin, an yaf'ala bihi sultanu, wanda wannan sarkin zai masa? Ma'ana yana magana da shi, yana yukhatibuhu wa huwa ghafilun an, amma rabkan daga gare shi, ko da ganinsa idonsa yana jujuwa kamar yadda malai ya faɗa, ko kuma ghafilan bi qalbi, ma'ana ya rabkana da zuciyarsa, bai ma san me ake faɗa ba. Sai ce me kake tunanin wannan shugaba zai yi ma wannan mutumin da yake magana shi yana irin wannan al'amari? Sai mala ya ce afalaisa aqallul maratib fi haqqihi an yansarifa min bayni yadayhi mamqutan mub'adan wa qad saqata min ainihi? Yace baka ganin mataki mafi karanci, martaba mafi kankanta shine game da haƙƙin wannan mutumin shine an yansarifa min bayni yadayhi, ma'ana ya kore shi daga gaban shi, ce tafi ka bani guri, ma'ana ba zan saurare ka ba, tafi ka bani guri, tunda yana magana baya ji, ko yana masa yana juya, ya ce tafi ka bani guri, ko shi sarki ya tashi ya tafi ainihin wato, ko shugaba ya tashi ya tafi ainihin wato ya bashi guri ba tare da ya saurare shi ba. Mamqutan, yana fushi da shi, mub'adan, yayi nesa ainihin wato da shi, wa qad saqata min ainihi, sannan kuma wannan mutumin Yanzu darajarsa da kimarsa ya sauka daga idon ainihin wato wannan sarkin. Darajarsa da kimarsa ya sauka daga idon ainihin wato wannan sarki. Yanzu sarkin baya ganin shi da kima, sarkin baya ganin shi da daraja, sarkin baya ganin shi da wani kima ainihin wato a tare da shi a wannan lokaci. Me yasa? Saboda bai natsu ya gane da shi yadda ya kamata ba, bai natsu ya saurari ainihin wato abin da yake faɗa ba. Sai ce to don Allah, fa hadha musalli la yastawi wal hadirul qalb. To irin wannan mai sallan shine zaka kwatanta shi da wannan mutumin. Ashe duk wanda ya yana gani da ubangijinsa a lokacin sallah, amma yaltafitu yaminan wa shimalan, yana juyawa dama ya juya hagu, ko kuma zuciyarsa ba ta halarci a wannan gurin, ashe Allah ba zai karɓi wannan sallar ba, ashe Allah ba zai damu da shi ba, ashe Allah zai wofantar da al'amarinsa, ashe Allah ba zai ɗauke shi da wani ƙimar da har zai roƙi Allah, Allah ya biya masa bukatun da yake da shi ba. Me yasa? Saboda bai girmama matsayin tsayuwarsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba, don bai tsaya da khushu'i ba, bai tsaya da ababen da ake da buƙatar su ainihin wato a lokacin yin sallah ba. Sai ce to wannan mai sallah da yake irin wannan juye-juye a sallarsa, zuciyarsa ba ta gurin, idanunsa ya buga nan ya buga can gaba ɗaya, sai ce la yastawi, ba zai taɓa zama daidai wal hadirul qalbi, da wanda zuciyarsa take halarce ba. Ma'ana wanda zuciyarsa take halarce a gurin a lokacin da yake sallah, ya tara hankalinsa guri guda, ya natsu guri guda, yana gabatar da wannan ibada ta sallah, yana ganin kamar Allah subhanahu ta'ala yana gaba gare shi, kamar yana ganin Allah subhanahu ta'ala. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haka haka yake tsaye a gaban Allah wajen gabatar da ainihin wato wannan ibada nashi. Sai ci al-muqbilu ala Allah ta'ala fi salatihi, wanda ya fuskanci Allah subhanahu ta'ala ainihin wato a cikin sallarsa, alladhi qad ash'ara qalbahu azamata man huwa waqifun baina yadayhi, wanda ya shayar da zuciyarsa girman wanda yake tsaye a gabansa yake gabatar da sallah. Don Allah ka kalli matsayinsa, wanda ya tsaya, ma'ana ya karkaɗe zuciyarsa, ya labarta wa zuciyar cewa yanzu fa ina tsaye ne a gaban mahalicina, wanda ya umurce ni da yin wannan sallan, wanda ya ce in sallan nan don shi, wanda ya nemi in kyautata wannan sallan, yanzu fa ina gabansa ne, shi nake wa wannan ibada a bisa umarnin da ya mun. To lalle kuwa za ka ga ya shayar da zuciyarsa wannan matsayi, ya shayar da zuciyarsa wannan al'amari. Da haka za ka ga ta san girman Allah, ta san wanda ainihin wato take tsaye a gabanta. Daga nan famtala a qalbuhu min haibatihi, sai zuciyarsa ta cika da kwarjinin mahaliccinsa, sai ya zama yana ganin kwarjinin mahaliccinsa, yana jin wannan ibada da yake yi. Don haka zaga ya yi ibada mai kyau, zaga ya tsaya ya yi ibada yadda ya kamata, sannan kuma da wannan zai samu abin da ya kamata a wajen mahaliccinsa. Wa dhallat unuqahu la, zaka ga wuyarsa ta risina lahu ga Allah subhanahu ta'ala, ma ka ga ya ɗanyi haka ainihin wato da kansa, ma'ana yana ganin azamatar rabb, girman Allah subhanahu ta'ala, girman Allah subhanahu ta'ala, zuciyarsa ta cika da haka. To zaka gabansa ma sun nuna alama na wannan. Wastahaya min rabbihi ta'ala an yuqbila ala ghairi, sannan kuma yana jin kunya tunda yana tsaye a gaban Allah a ce yana juyawa da idonsa ya kalli wani wanda ba Allah ba, ko kuma ya tafiyar da zuciyarsa zuwa ga wani wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ba zai yi haka ba, ba zai ainihin wato haka ba. Aw yaltafit anhu, ko ya juya ya rabu da Allah, ba za ka samu ya haka ba, saboda zuciyar ta san Allah, ta san wa take tsaye a gaban shi, haka tana girmamawa. A lokacin da za ta yi sallah, ta watsar da duk wani abin da ya shafi tarkacen duniya, na shago ne, na neman kuɗi ne, na ofis ne, na menene, ta watsar da wannan gaba ɗaya. Yanzu kawai abin da ta tsayu shine ta miƙa al'amarinta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Don Allah, zuciyar da ta zama da wannan, mutumin da ya zama da wannan, ya zama aka yi yin sallah, to wannan tabbas zai samu rayuwa mai albarka a cikin a rayuwarsa ta duniya. Allah zai yi albarka a cikin rayuwarsa, domin sallarsa za ta hana shi aikata munanan abubuwa da za su jawo masa rashin albarka ainihin wato a cikin rayuwarsa.
Da ka ga ya tsayi yadda ya kamata. Shine ma da yake cewa wa baina salataihima, sannan aw yaltafit an wa baina salataihima, sannan tsakanin sallan wa'annan mutane biyu, wanda ya zama hadirul qalb, zuciyarsa tana harare, tana halarce, da wanda ya zama zuciyarsa ba ta gurin, da wanda ya zama ya natsu da idanunsa ba, da wanda ya zama ya kalli nan ya kalli nan, wannan bambancin da ke tsakanin sallolin nan guda biyu, mala ya ce kamar yadda Hassan ibn Atiyya ya ce, kamar yadda Hassan ibn Atiyya yake cewa innar rajulaini la yakunani fi salati, innar rajulaini la yakunani fi salati alwahidati wa innama bainahuma fil fadli kama baina as-sama'i wal ard. Hassan ibn Atiyya, mala yake cewa Hassanu abin nan Ibn Atiyya, kamar yadda Ibn Mubarak ya kawo a cikin littafinsa Az-Zuhud, yake cewa Hassan ibn Atiyya yana cewa innar rajulaini, lalle zaka iya samun mutane guda biyu, ko ya ce innar rajulaini, tabbas za a samu mutane guda biyu, la yakunani fi salati alwahidati, za zama dukkan sallah ɗaya suke, wannan na azhar, wannan na azhar, ko ma suna cikin jam'i su biyun, galiman yana jan su a sallah, ko kuma wannan yana sallah, wannan yana sallah, amma duk dai sallah iri ɗaya suke yi. Yace amma wallahi zaka samu wa inna ma bainahuma fil fadli, amma abin da ke tsakanin su na falala, tsakanin wannan mai sallan da wannan wanda kuma sallah iri ɗaya suke yi, abin da ke tsakanin su na falala kama baina sama'i wal ardi, zaka ga abu ne wanda kamar yana tsakanin falalan ainihin wato as-sama'i wal arda, sammai da ƙasai. Za ka samu matsayin da girman da falalan kamar bambancin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Me yasa? Saboda irin khushu'in wannan, irin natsuwan wannan, irin salon yin sallarsa da ya kamata ba ɗaya yake da wannan ba. Da haka gwargwadon yadda kowa yake gabatar sallah, gwargwadon irin matsayin da zai samu a wajen Allah, gwargwadon irin arzikin rayuwa da zai samu cikin natsuwa da walwala da sauran abubuwan da zai iya ainihin wato faruwa. Shi yasa malai yake cewa wa zalika anna ahadahuma, malai ce wannan kuwa saboda ɗaya daga cikin su muqbilun bi qalbihi ala Allah azza wa jalla, ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da zuciyarsa, ya ma'ana ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ga zuciyarsa a lokacin da yake sallah. Wal akharu sahin ghafilin, sannan ɗayan kuma ya zama ainihin wato sahin, rabkananne ne, ma'ana sahin ma'ana yana cikin sahu, rudani, rudu wa ghafla, sannan kuma ga rabkana, ma'ana bai nasu ba. Ba kenan zuciyoyin guda biyu ba za su haɗu ba, ba za su kuma zama ainihin wato iri ɗaya ba. Don haka ya kai ɗan uwa, ‘yar uwa masu sauraro, ya kamata mu zama muna ba wa sallah muhimmanci. Duk lokacin da za mu yi sallah, to mu karkaɗa zuciyarmu gaba ɗaya. Almusalli, ina yawan maimaita wannan, almusalli yunaji rabbahu falyata'ahaba limunajatihi. Duk mai sallah yana gani ne da Allah subhanahu wataala mahaliccinsa, to yayi tattali, yayi tanadi saboda gani da Allah subhanahu wataala cikin ainihin wato al'amuransa. Kar ya zama yana sakaci, baya yin abin da ya kamata, har sallarsa ta zama mara albarka, wanda kuma hakan zai tabbatar ya gadar masa shi ma da rayuwa wacce za ta iya zama rayuwa ce mara albarka. Sai ma da yake cewa fa'iza aqbala al'abdu ala makhluqin mislahu, idan bawa ya zama yana fuskantan abun halitta irinsa da buƙatunsa, wanda kuma wa bainahu wa bainahu zai zama cewa wa bainahu wa bainahu hijabun, sannan kuma lalla a tsakaninsa da shi din akwai wata shamaki. Misali, ka zo za ka yi gani da wani ɗan uwa, mutum ne irin ka, abun halitta, amma akwai hijabi a tsakaninku da shi, ko akwai protocol da wanda sai ka bi su kafin ka gana da shi, ko akwai wata hijabi da sauransu da wanda ba za ka iya magana da shi kai tsaye ba, sai an bi ta wannan ainihin wato tsarin gaba ɗaya. Sai ce lam yakun ikbalan wala taqriban, wannan ba za a ce ya fuskance shi ba, kuma ba za a ce ainihin wato yana kusa da shi ba. Sai ce fama dhannu bil khaliqi azza wa jal, ya ce to ya kake zaton wanda yake mahalicci mai girma da ɗaukaka? Wannan faɗan adam kenan, wannan faɗan adam kenan. To ya kake tunanin Allah mahalicci?
Sai ce wa idza aqbala ala al-khaliq azza wa jalla wa bainahu wa bainahu hijabu shahawat wal wasawis wan nafsu mashghufatun biha mal'a minha, fa kayfa yakunu dhalika iqbalan wa qad alhathu al wasawis wal afkar wa dhahabat bihi kull madhhab. Wato yana magana idan ya zama cewa mutum zai fuskanci wani abun halitta, sai zama tsakaninka da wannan abun halittar da ka ji wajensa akwai wata hijabi da ta sha maki, ta sha shamaki a tsakaninku, ko da shi rantsuwanka ko kaza kaza, shine yake magana a ba. Ya ce to ya zaka gwada wannan da Allah in al'amarin ya shafi Allah? Shine yake ƙarin bayani cewa idza aqbala alal khaliq azza wa jal, idan bawa ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala, wa bainahu wa bainahu hijabu shahawati wal wasawis, sai zama amma shi bawan ya sanya wata shamaki tsakaninsa da Allah na mene? Sha'awe sha'awen zuciyarsa, ya tuno kaza, ya tuno kaza, wal waswas, da abin da ya shafi waswasi, ya tuno waswasi kaza, ya tuno waswasi kaza, ya tuno waswasi kaza, sai zama wan nafsu mashghufatun, sai zama cewa wan nafsu ainihin wato abin nan ransa kuma wato sai zama ta shagala zuwa ga ainihin wato wannan waswasin da wannan sha'awar-sha'awen, ta cika da wannan shirman ainihin wato a tare da ita. Mala'a minha, ta cika da wannan waswasin, ta cika da wannan sha'awar-sha'awen, har ma tana sallan ba sani ba. Wani ma za ka ga ba ma shi yake ba shi yake jan sallan ba, yana bin liman ne, amma za a yi ruku'i ba tare da ya san an yi ruku'i ba. Wani za a ma tafi za a yi sujada, shi yana tsaye bai san ma anta ba, saboda kwata-kwata baya gurin. Shi gangan jikinsa ne take nan, amma zuciyarsa ba ta gurin. Wani kuma ya waiga nan, ya waiga nan da sauransu. To sai zama mal'amin ha, ta cika da irin wannan shirman. Sai ce fa kaifa yakunu zalika ikbalan, ta ya za a lissafa wannan a matsayin cewa wannan bawan ya fuskanci mahaliccinsa wajen yin wannan ibadan? Ta ya za a misalta haka? Ma'ana ba yanda za a yi a misalta, ba yanda za a misalta shi da irin ainihin wato wannan. Shine ma ce kad alhathu alwasawis wal afkar, bayan waswasi ta riga ta shagaltar da shi, da tunani sun riga sun shagaltar da shi daga abin da ainihin wato ya kamata. Wa dhahabat bihi kulla madhhabin, sun tafi da shi zuwa ga dukkan ainihin wato matafiya. Kulla mazhabin, sun tafi da shi, ba abin da yake iya tunawa, ba abin da ainihin wato zai iya gabatarwa, ba abin da zai iya yi a wannan lokaci. To wannan an samu matsala, an samu matsala. Sai ke cewa wal abdu idza qama fi salati ghara shaytanu min, ce idan bawa ya tashi zai yi sallah, to ghara shaitan, shaitan yana kawo masa farmaki, shaitan yana kawo masa farmaki. Ma'ana kenan mai sallah ka sani, mai sallah ki sani, baya ba zai tashi da niyan zai yi sallah ba face sai shaitan ya ɗauki ɗamaran kawo masa farmakin don ya lalata masa wannan sallah da ainihin wato yake gabatarwa. Me yasa? Saboda baya son ya samu zaƙin wannan sallah, baya son ya yi sallan yadda ta kamata har ya samu abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to daga bawa ya zo zai sallah, shedan yana kawo masa irin wannan farmakin. Fa innahu qad qama fi a'zami maqamin, saboda shi bawa a wannan lokacin ya tsaya a matsaya mafi girma, wa aqrabihi, sannan ya tsaya a matsayi mafi girma wanda yake kusa da ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala, wa aghyadhihi lishaitan, sannan kuma ya tsaya a matsayin da shaitan yana matukan bakin ciki da damuwa da irin ainihin wato wannan matsayin. Da haka shi yasa wa ashaddihi alaihi, kuma matsayi ne wanda yake da tsanani ga shi ainihin wato shaitan, yana cikin tashin hankali, yana cikin firgici, saboda shi a ka'idarsa bai so mutane su zama bayin Allah na ƙwarai, baya so su zama salihun, baya so su zama ainihin wato masu nagarta, as-sa'idun, wanda za su rabauta, baya so ainihin wato su zama haka. Da haka yake ƙoƙari ya dinga kai masa farmaki. Ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.